Ya kamata a ce ina mu haɗa kai mu haɗa kai. Ni dai tun daga Yarima zuwa yanzu ban taɓa ganin an yi haka ba tsakanina da Allah. Yana da kyau a ce ‘yan takara, a ce mutum na jayayya da shi da aboki ne, wai a ce suna tare suna son sulhu. Don dai mutum, domin in dai ku 10 kuke, dole mutum guda za a zaɓe. In ku 10 ga neman kujera, dole guda za a zaɓe. To ni tun da nake ban taɓa ganin haka nan ba. Na koyi SA tun Yarima, na yi SA Mamuda, na yi shugaban National Open University, ni a shugaban National Open University na farko a jihar Zamfara. To amma a ce wai kaga 'yan takarkaru sun fito, kowa na maka capacity, a ce wai mu zo mu haɗa kai, wanda Allah ya ba sauran su yi haƙuri, wannan abin burgewa ne, abin yabawa ne. To bari in ƙara muku azama kame in kawo muku challenge da a gaban ku, ko kuma in ce a gaban ku. Na farko, kowa ya kwantar da hankalin shi da APC za a fara, don kuna da uwaye wallahi. A duk wanda ka yin bayan fara da kan APC mai tsintsiya, wallahi duk wanda ka yin zanna bai iya mata wannan. In dai gaskiya ake magana, magana gaskiya nake gaya muku. Wanda ka yin mata wannan bai yin zanna, wanda ka zanna da wanda ka yin a koguna, to ba su tafiya daidai. Kun ga alamun cewa akwai ruɗu. Sannan ba ku ma gane akwai ruɗu, akwai wani mugun bakin jini da Allah ya ɗaura musu, wanda talakawan Zamfara sai dai su kuɗin su wallahi, amma ba su zaɓe. Don haka kuma sun riga sun kai ƙarshen kujerar su. Su ba irin jam'iyyar APC ba ce wadda an da haka kan bari in jaye ma dokta ko bari in jaye ma mai sola, mai sola ya ci gaba ne in yi haƙuri saboda ina ganin yana da capacity ko yana iya kaiwa. A'a, ba irin wannan ba ce. Su dole dole sai an yi wani ko a yi ko a canza gwamnati. Kaga ba haka ake siyasa ba. In kuma ka dawo ga gwamnati wadda muka baro mun kai tafiya gare ta, ga ƴan kura uban ruwa da walaƙanci. To saboda haka abubuwan ba a dacewa gobe, domin akwai lokacin da za mu fito mu yi bayani. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Za mu zo mu fashe hujja, mu faɗi aibin wancan, mu faɗi aibin wa'ancan, sannan ya rage gare ku kuma masu zaɓe ku san inda za ku yi. To ni ma ɗan takara ne kuma a cikin garin Gusau, amma ban taɓa sanin akwai irin wannan haɗin kai ba sai yanzu. Abin da yasa na ce ai abin da ka shuka shi za ka girba. Sai a tai ga Ladima Ward, a tai Tudun Wada, a tai Mayana, a gani kai ranar wanka ba ku yanci. Idan na fahimci cewa a mai sola kana da capacity da zan iya jaye ma, zan ce to mai sola ka yi Nasiru Mauna jaye. Kai ma baba Abu muna baka shawara a irin director ka na finance, kai ma je ka ce. To wannan abun yabawa ne wallahi tallahi, in dai jam'iyyar ga za ta yi abin da waɗannan matasan suka yi, to za a samu nasara. Abu na gaba shine I was opportune, ko kuma in ce tun da Hausa ake magana, na samu damar tafiya har gaban mai girma Atiku Abubakar Zamfara, gwamnan Adamawa. Kuma ya ba da sako wanda ya ba mu tun wancan karo cewa a tafi a tallata jam'iyya. Ko yanzu abin da waɗancan plan ɗin ke magana shine a tafi a tallata jam'iyya. Kana takararka, kana consultation, kana consulting mobilization shi ne aikin. Yanzu maganar da ake yi, kamar wasu 'yan takara nan cikin 'yan takarkarinmu, akwai wata ƙungiya da aka ƙirƙiro ƙarƙashin ofishin David Mark wadda ake ce ma ADC NYC, United Youth Campaign, wadda ni nake magatakarda ta ko a ce shugaban ta sake ta jihar Zamfara. Kuma shugaban ta yana nan, Comrade Bello Usman Tsafe, wanda in dai mutum yana cikin group group na ADC na Zamfara zai ganin aikin da ke yi zai tabbata. To don Allah don Annabi jama'a, mu tashi mu ci gaba da tuntuɓa. Lokacin da ya yi yana neman gwamnati cewa aka yi bai kowa. To kaga ana tafiya irin haka ba, wani na ba da labari cewa lokacin da aka tashi ɗan takarkaru ɗin nan, wasu sun suna su uku, su huɗu, gashi nan abin da aka buƙata. To in ma kar ka dogara ga jam'iyya, abin da nake so in kira takara, wannan kira ne gare ku, kar ku dogara ga jam'iyya ta neman muku jama'a tsakanin da Allah. Kada ku dogara ga jam'iyya, ku ba ta girman da Allah ya ba ta ita jam'iyya, amma go beyond party affiliation, go beyond that. Ku tafi ku da jama'a kamar yadda na ga ana yin tahiyar ɗan isa, ana yin tahiyar mai sola, ana tahiyar Mubarak Sunni, ana tahiyar wa, ana tahiyar Sala. To haka nake son in ga ana yi, kowa ya fito ya tai ya nemi yan makaranta. Akwai wanda shekaru ne ba su kai ba wurin ƙuri'a, yanzu lokaci ya kai na ƙuri'a, ku taimaka su yi ƙuri'a nan. Haka nan muna nan muna yi National Youth Campaign ta jihar Zamfara, ana nan ana yi.
Ana nan ana yi kowane ɗan takara ya ba da ya zage zance ne ya faɗakar. Kowa ya tashi ya magana cikin taron sunan zaka ji ana magana siyasa ce ta matasa da mata, kuma gaskiya ce. Lalle tun da nake Najeriya an ka haife ni tare da ku ba taɓa jin an ce an waye ba sai wannan karo. Ko ban taɓa jin an ce mata suna dama ba sai wannan karo. To ya kamata don Allah don Annabi a haɗa kai, a ƙara da zuciya nan. Yadda sauran jihohi muke ganin suna tafiya suna shiga jam'iyyar nan APC, ba mu zo kawai mu shafe su mu wace ba. A don Allah don Annabi a yaɗa manufar gare ta nan. Wallahi mutanen da duk azzalumai ne. Ni dai na zo na cikin su, na hi kusa ne. Wanda muka yi tare da su kamar Honorable abin da Magaji ga can ya sani, mun zauna cikin su, mun san ko su wane ne. Shi ma Mubarak ga can mun ɗan tafiya, mun zauna cikin su, ya san ko su wane ne mutanen nan. Kuka ga yaran gana jayewa. To ku jaye ku ba ku ƙyale su. Ku jawo ɗayan ku da ƙannen ku da ƙungiyoyin ku da kuka sani, duk a taho a mara ma APC nan baya a samu aiki, kuma Allah zai ba da iko. Ba za su yi tafiya ba, ba za su yi wancan ba, yanzu ma ta yanke ita PDP. An tara rabu gida biyu, wa'ancan sun kori wa'ancan, wa'ancan sun kori wa'ancan. To duk wanda ya tsaya takara da PDP bai da nasara. Saboda haka ku zauna kuna zaune ku, Allah zai kawo muku mutane su kawo muku kwaki. Allah kai mana jagora, Allah ya sa mu gama lafiya. An ce in gabatar da addu'a, rabbana innana amanna faghfir lana.
Iyayenmu da gabatar da Maza da mata, assalamu alaikum. APC, APC, arise and shine, arise and shine. Allah ya tabbatar mana da wannan alkhairi. A yau, daidai wannan rana, wannan lokaci, ina so in yi ma kowa barka da shigowa wannan wuri mai albarka. Muna muku barka da zuwa wannan rana. Sannan kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu zuwa wannan wuri lafiya. Allah ka nuna mana ita wannan kujera lafiya kuma ya kai mu lafiya. A sunana Alhaji Kabiru Bello Buhari Anka, wanda kuma ni ne chairman Coalition Grassroots Democrats of APC. A wannan taro na matasa ne da iyayenmu da ƙannena da abokanina maza da mata. Na a daidai wannan lokaci domin in yi muku barka da zuwa na farko, sannan na biyu ku ji menene makasudin wannan taro. Wannan wata ƙungiya ce wadda muka assasa, musamman iyayena da suke a cikin wannan wuri, ƙara taimaka muna ya zamanto idan muka gama jawaban da muke yi, domin manufar mu ba a ɗaya ce, samar da canji a ƙasar. Manufar mu samar da canji a jihar Zamfara. Manufar mu ya zamanto mu ga wannan kalmar kowa yana walwala da jin daɗi a Najeriya ta hanyar samar da masallaci. Allah Ubangiji ya sa mu albarka. Wannan ƙungiya ce kacokan mai zaman kanta wadda mu muka assasa ta 'yan takarkari, musamman matasa a ɓangaren kiwon lafiya. Irin kalar wannan tunanin ba kowa yake da shi ba a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Wane ne wanda zai iya ɗaga hannu a nan wanda zai iya cewa ya taɓa samun wata jam'iyya Da suke ƙoƙarin haɗa kan matasa kuma 'yan takara, kuma kila ma wasu state position suke nema, amma mu haɗa kanmu a wuri ɗaya kuma muna tafiya a wuri ɗaya domin nasarar matasa 'yan uwanmu. Kun taɓa ji? An taɓa yi? Sauran jam'iyyu suna da irin wannan? Wannan ya tashi daga mataki na jihar Zamfara ya fara. Kuma duk haka maganar da ake yi, waɗansu daga cikin jihohin musamman nan arewacin Najeriya sun yi koyi da wannan ƙungiya ta jihar Zamfara. Ina kallon wannan ashe ba ƙaramin development ba. Mun yi ƙoƙari tun daga ɗan takarar gwamna waɗanda ya kasance suna neman takarar gwamna da waɗanda suke neman takarar sanatoci da 'yan majalisa na tarayya da 'yan majalisu na jiha, duk wanda yake neman wata kujera sai mun yi ƙoƙari da mun biya sai mu sa a same shi, mu jawo shi shigo cikin jam'iyya. Makasudin ƙwara ɗaya ne: rage ma jam'iyyar APC hayaniya nan gaba. Domin idan kuka ga jam'iyya ta samu matsala, 'yan takara na haifar mata da matsala. Amma idan aka samar da haɗin kai da soyayya da ƙaunar juna da tsakaninmu da 'yan takara na juna, in Allah ya so ya yarda, ina sa ran har kullum 'yan takarar da matsala na su a cikin ɗari na kowace irin jam'iyya. To wannan shi ne makasudi har muka saka mata a abun da Unity Contented Forum, wanda sunan da muka bata kenan a nan reshen jihar Sokoto. Wanda wannan ƙungiya a wannan rana shi ne ta nemi da za ta tsayar da waɗansu caretaker a matsayin waɗanda za su ɗan riƙa ƙungiyar, domin duk wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce ko da mutum biyu za su yi tafiya, ya zama to a samar da shugaba daga cikinsu. To shi ne kar mu bar tafiyar haka nan a sake, sai zama to muka yi ƙoƙarin samar da shugabanci na wancan gadi. Sannan wannan ƙungiya ba a mallaki kowa. Ƙungiya ce wadda take zaman kanta. Sannan dukkanin 'yan takara mun tattaro su suna cikin wannan ƙungiya. Waɗanda Allah bai ƙaddari muka kai gare su ba, insha Allah nan da zuwa lokaci kaɗan za mu cin musu, kuma za mu ga mun gayyato ku kun shigo kun kasance tare da mu domin a ba matasa damar da muke tunanin ya kamata a ce an ba su. A wannan jam'iyya ta APC ta samar da kaso mafi tsoka a wajen tsaye da 'yan takara. Ita APC ta samar ma matasa da kaso mafi tsoka. Hanyar haɗin kai shi ke bayar da dama a cimma wancan muradin wanda an ka tabbatar. Idan kan muna watse, ta iya yiwuwa ya zama to an rubuta abu a takarda, amma a aikace bai tabbata ba. To muna buƙatar ya zama to haɗin kai kuma da waɗanda suka samu shigowa wannan wuri, tun daga ɗan takara da waɗanda ma ba za su yi takara ba, don Allah, don girman Allah, ba za a taɓa cin nasara ba sai an yi haɗin kai. Jawabin da zan yi a nan na ƙarshe, mata musamman a waɗanda suke a gabana da waɗanda ban samu zuwa ba, idan saƙo ya isa musu, ku yi tururuwa zuwa cikin jam'iyyar APC. Wallahi za ta ba ku 'yanci sosai, kuma an tanadi damar da za a ba ku domin kuka wanda za ku iya takara. A daga wannan nake buƙatar ya zamanto in yi kira zuwa ga dukkanin al'umma na a tabbatar da cewa an samu haɗin kai domin mu yi gudu tare kuma mu tsira tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
ADC.
Ga jam'iyyar talakawa.
ADC zaɓin kowa.
Doka zaɓin talakawa.
ADC
Oyo yo fatin kowa.
ADC zaɓin kowa.
Zamfara yau mazan mu da mata.
ADC zaɓin kowa.
Ga fatin da zai mana gata.
ADC zaɓin kowa.
Adalci gami da nagarta.
ADC zaɓin kowa.
Zamfara yau mazan mu da mata.
ADC zaɓin kowa.
Allah shi zai mana gata.
ADC zaɓin kowa.
Mu dai mun kama mahuta.
ADC zaɓin kowa.
Jam'iyyar da ba ta da ƙeta.
ADC zaɓin kowa.
Kai mu dai ta muta mana gata.
ADC zaɓin kowa.
Mun bar roƙon miya ga maƙota.
ADC zaɓin kowa.
Kai mu dai yau mun taka mataki.
ADC zaɓin kowa.
Kuma ke saniya ta yi zaki.
ADC zaɓin kowa.
Kyawun jinya a ji sauƙi.
ADC zaɓin kowa.
Aljihu sirrin a ji kuɗi.
ADC zaɓin kowa.
Kai wanka ran sallah da zumuɗi.
ADC zaɓin kowa.
Idan an tauna a ji garɗi.
ADC zaɓin kowa.
Kai mata iya ta da kauɗi.
ADC zaɓin kowa.
To, mu Zamfara ADC muka yi.
Zamfara ADC muka yi.
Yau zancen da ya yaɗa gari.
Zamfara ADC muka yi.
Ga jam'iyya mai kyawun ƙuduri.
Zamfara ADC muka yi.
Jama'a yau ga bangon sukari.
Zamfara ADC muka yi.
Dai tamu daban ba alfahari.
Zamfara ADC muka yi.
Sau a sayar.
ADC muka yi.
Ku raba mu da 'yan tsari sihiri.
Zamfara ADC muka yi.
To ga fati nan mai alkawari.
Zamfara ADC muka yi.
Kadaran kada Hamza hakin sukari.
Zamfara ADC muka yi.
Ga tantabara ta alkawari. Wa Allah sarki kai ake da gari.
Zamfara ADC muka yi.
To Allah sarki ya roƙa ga kokona zan yi shiri.
Zamfara ADC muka yi.
Kai riƙa mani in yo ina ne Allah wani kyakkyawan kuduri.
Zamfara ADC muka yi.
Alfarmar annabi na roƙa Allah ka amince in ci gari.
Mai kyakkyawan albishiri.
Zamfara ADC muka yi.
Talakawan Zamfara.
Muna nono balle ma in an sa sukari.
Talakawa.
Kuyo ɗamara yau Zamfara sai mun anshi gari.
Zamfara ADC muka yi.
Insha Allah jihar nan Zamfara ADC mu ne na gari.
Mai kyakkyawan albishiri.
Mu Zamfara ADC muka yi.
Talakawan Zamfara mun aminta
Mubarak Zurmi Shinkafi mu yarda da shi.
Zamfara ADC muka yi.
Don Honorable Mubarak jajirtacce ne ba tamkar shi.
Ga kyakkyawan albishiri.
Mu Zamfara ADC muka yi.
Talakawan Zamfara mu amsa jam'iyyar ADC muka yi.
Ga Honorable Abdulrahman Surajo jagora na gari.
Zamfara ADC muka yi.
Kai Honorable Abdulrahman mun gamsu kai muka alfahari.
Talakawa mun yi alƙawari.
Ga Honorable Nura a gaishe ka, jam'iyyar ADC ta gari.
Ga kyakkyawan albishiri.
ADC muka yi.
Talakawan Zamfara mu amsa jam'iyyar ADC muka yi.
Kai Honorable Bello Muhammad Bello a jam'iyya da iga ku gaba.
Zamfara ADC muka yi.
Kai Honorable Bello Muhammad Bello muna nan sai mun sa su gaba.
Talakawa mun yi alƙawari.
Sai Honorable Dr. Mustapha ni har yau da iban ga ka ba.
Zamfara ADC muka yi.
Nasara daga Allah yau ta tabbata ADC da ita ci gaba.
Ga kyakkyawan albishiri.
Mu Zamfara ADC muka yi.
Talakawan Zamfara mu amsa jam'iyyar ADC muka yi.
Kai ga kyakkyawan ƙarshe. Mu Zamfara ADC muka yi. Talakawa na Zamfara mu amsa jam'iyyar ADC muka yi.
Ga kyakkyawan albishiri.
Mu Zamfara ADC muka yi.
Talakawan Zamfara mu amsa jam'iyyar ADC.
Jama'a don Allah mu na wannan forum, jama'a don Allah mu ƙara tafawa Chairman Honorable Alhaji Shehu Isa Bani. Da Allah mu tafa masa, da Allah mu tafa, please. Ladies and gentlemen, to call the Honorable Chairman.
Na san wakilin sai yana nan tare da mu yanzu, zai zo domin karɓa masa wannan takarda da aka yi alkawari. Saboda haka da Allah a ƙara haƙuri. Yawwa,
Da gidan nan zai zo zai karɓar masa, media sai su matso su ɗauki hoto a sannan zai gabatar masa da wannan ga sunan suna wannan. Yawa sai a ɗan yadda media za su ɗauka sosai. Wannan shi ne takarda ta shaida da wannan gidan aka gabatar da ciyaman, wanda mai girma a wakilin sakataren gwamna ya karɓar ma Honorable Chairman Alhaji Honorable
Tambarin zaki.
Albarka.
Kuma an kai ƙasar Nijar da wasu ƙasashe jihar ko ƙasar Najeriya. Haɗuwar mu da ‘yan uwana matasa ina kira gare ku, iyayenmu mata, Ibrahim ya ba da kuɗin ya shugabancin ƙasar nan da sauran. Muna kira gare ku matasa ku zo, ga dama ta samu. Matasanmu suna da damar da suka son su bayar, suna da gudunmawoyi da suka son su ba 'yan uwansu matasa da an ka ɗaure su, an ka hana masu aikin yi, an ka hana ba su makaranta mai kyau, an ka kasa yi mana hanyoyi na ƙwarai, an ka kasa ba mu asibiti ta gari. Su waɗannan bayan Allah da suka fito ba sun bambanta makarantar ɗan talaka daban, ta mai kuɗi daban. Asibitin da mai kuɗi ka zuwa daban, asibitin talaka daban. Abincin da suka ci daban, namu daban. To wannan dama ce ta samu da ‘yan uwa na matasa da uwayenmu mata su zo su yi wannan tahiya mai albarka. Wannan tahiya ita ce ta talakawan Najeriya, ita ce mahita ga talakawan Najeriya.
Mun sani an gani ya muka isko ya wannan gwamnati da ta zo ta isko wannan lokaci wannan ƙasa. Ta isko ta mai da muka sha ₦180 yanzu yana ₦1,000. An taho rabano, in ka sa kati sai an cire rabano. In ka biya kuɗi banki sai an cire. In ka cire sai an cire. In ka samu wani sai an cire. In ka sai magi sai an bai cire ma kuɗin rabano. In gishiri ka saya sai an cire ma kuɗin rabano. In reza ka saya sai an cire ma kuɗin. To wannan gwamnati da yadda ta ba rabano muhimmanci, ta ba harkar tsaro Najeriya muhimmanci, da yanzu ba wannan labari aka yi ba na sace ɗiyanmu da ƙannenmu da an kai a Yawuri da kuma Jos. To muna kira ga 'yan uwanmu matasa, ga jirgi na ceton talakawan Najeriya. Yadda gwamnatin Tinubu ta ba rabano muhimmanci, to muna kira ga waiwayo ta kalli halin da yankin mu na arewa yake ciki da a magance muna harkar tsaro. Muna kira ga 'yan uwanmu matasa, ga sunan da zazzaɓi ta kowane gehe na hannun dama da na hagu. Muna kira gare ku, ku jajirce, ku yi haƙuri. Siyasa tana son jajircewa, haƙuri yana son jajircewa, amana kuma a riƙe amana. Kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kawunan mu gabaki ɗaya. Allah ya taimaki shugabancin wannan jam'iyya tun daga ward level namu, local government level namu, da kuma jiha da ƙasa gabaki ɗaya. Muna roƙo wayanda sun kaci an fara wannan mataki da aka ba mu a matsayin na sakatare na wannan ƙungiya, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga an samu haɗin kai a tsakanin 'yan uwa da sun ka nuna sha'awa za su yi takara a wannan jam'iyya mai albarka. A matsayina na sakatare, in Allah ya da duk wata ɓaraka za mu yi ƙoƙari an ɗinke ta tsakanin jam'iyya da kuma waɗanda za su yi takara insha Allah. A matsayina na sakatare, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun ba da gudunmuwa ta kowane fanni da tsakaninmu da jam'iyyarmu da kuma 'yan takarkari gabaki ɗaya. Wannan riƙo da aka ba mu na ƙwarya na zuwa wani lokaci, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga an samu ci gaba gabaki ɗaya a kowane ɓangare. Kuma muna roƙo Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya. Allah ya tabbatar da kanmu akan gaskiya. Kuma insha Allah za mu yi biyayya ga duk wanda yake gaba gare mu, tun daga mai girma MD Abubakar, mai girma Gulak, mai girma Imam Shehu Isa Bardan Gusau, mai girma ciyaman namu da ya kai wani assignment, ya kamata a ce yana nan, amma zuciyar shi mun san tana nan tare da mu, ya ce wani assignment a Talatan Mafara na haɗin kan 'yan uwa 'yan jam'iyya. Sauran kuma da mun ka gayyata uwayen ƙungiya ba samu damar zuwa ba saboda akwai next meeting da za a yi a national headquarter a Abuja. To insha Allah muna tabbatar muku da cewa dukkan su mun san zuciyoyinsu da hankalinsu yana nan tare da mu, kuma suna kira suna jin me ake ciki, wata gudunmawa ya kamata ba jam'iyya mai albarka. Kuma insha Allah za mu tabbatar da mun bayar da al'umma ta zama al'umma ɗaya, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kuma insha Allah muna godiya ga mai girma Bardan Gusau da sauran, akwai Alhaji Ibrahim da sauran yan uwa da sun samu zuwa daga nesa, akwai wanda sun taso daga Lagos sun zo, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka ma kowa da alheri. Akwai dama da za a bayar cikin wayanda muke tare da su, mutum biyu zuwa uku su ɗan tattauna su tafi su ba da shawarwari, kuma insha Allah a shirye muke mu ɗauka. Muna godiya, Allah ya saka ma wannan jagoranci da albarka. Kuma ƙofa buɗe take, duk wanda yau zai yi takara a ADC yana cikin wannan ƙungiya don mu samu haɗin kai na 'yan uwanmu gabaki ɗaya don a gudu tare a tsira tare. Mata sun yi kaɗan. Har yanzu a Zamfara mace guda ce jajirtacca ta nuna za ta yi takara a ADC, da Afgan Kaura. To muna kira sauran.
'Yan mata, uwayen mu mata, ku shigo cikin wannan jam'iyya ta ku. Babu jam'iyyar da ta ware ma mata kashi 30 na cewa za su ba su dama su yi takara da ta wuce ADC. To muna kira mata ku shigo a dama da ku, ku shigo wannan jam'iyya ta ku ce, wannan tafiya ta mata ce, ta uwayenmu mata ce. Akwai zawarawan mu, ku shigo ku taimaki ƴan uwanku zawarawa. Ƴan mata, ku shigo ku taimaki ƴan uwanku mata, ƴan mata. Iyayenmu mata, ku shigo ku taimaki ƴan uwanku mata. Matasa suna da kashi 35, mata suna da kashi 30. Uwayenmu dattijai suna da kashi maza matasa suna da kashi 45, mata suna da kashi 30, uwayenmu dattijai suna da kashi 20. Wannan shi ne tsari na jam'iyyar ADC. Kashi 75 zai kasance na matasa 'yan uwanmu mata da maza. Don haka muna kira matasa, wannan tafiya ta ku ce, ku baro duk inda kuke, ku taho ku mara ma wannan tafiya baya. Allah ya saka da alheri, Allah ya tabbatar mai da kowa gidan shi lafiya. Muna godiya yan sakatare da sauran 'yan takarkari, kuma inda akwai mutum biyu da za su ƙara cewa wani abu. Allah ya saka da alheri.
Mai magana ke ta ADC ɗan jihar Gusau. Ɗan jihar Gusau. Masu capacity a nan a jiha ta ta Zamfara. Kai maganar Muhammad Hassan, Yukura Muhammad Hassan, a Gusau ta dai ma amince ma. Muhammad Hassan, a gida da waje muna bi ma. Muhammad Hassan, ƙuri'un mu kuma duka mun bar ma. Muhammad Hassan, mata maza ma amince ma. Muhammad Hassan, gashi tafiyar matasa ce. Muhammad Hassan, gashi tafiyar ta manya ce. Muhammad Hassan, Muhammad Hassan ka dace. Muhammad Hassan, gaskiya je a nemo sola. Muhammad Hassan, kai ka ci sunan ka mai sola. Muhammad Hassan, tafiyar ka babu mai yin illa. Muhammad Hassan, kowa kawai na ce Alhamdulillah. Muhammad Hassan, kusa ta dai wurin mai sola. Muhammad Hassan, gar zaman ka dai ka ji mai sola. Muhammad Hassan, tafiya muke babu wasa, a fito ko a gasa. Da su fito za mu zo mu tsaya. Muhammad Hassan, gida gida za mu tsaya a gaida mai sola, sannan mu yi marakiya a gaida mai sola, mu ƙara da ban gajiya a gaida mai sola, tafiyar kuma batun mu tsaya a gaida mai sola, taimakawa matasa na mu su yi gata, in ya taho a majalisa za mu samu gata, sannan muna yaƙinin fata mu ƙara gata. Allah ya sa ka zo majalisa, Muhammad Hassan, ka samu kalla a kar mu rasa. Muhammad Hassan, ya kula Muhammad Hassan, mu je Muhammad Hassan, ubangidan ƙwarai kowa ke guda sani na muna da kai Muhammad Hassan gyara barna. Mai irin ka kuma muke da buƙata ku toshe barna. Sannan Muhammad Hassan, idan ka je majalisa, ina da wani sako na aje na a raina. Allah ya kai mu ran zaɓe za mu nuna ƙauna. Muhammad Hassan, Muhammad Hassan, Firdausi ce ta Zamfara kowa yake kirana. Ina yi maka fatan khairi Allah ya dafa mana.
Sunan su musulmai. Tafiya ko ba ta tafiya sai inda matasa irin ku jigajigai. Tafiya ce ta hada da matasa wato 'yan takarkari. A cikin tafiyar mu muna da Honorable Mai Sola Hassan Muhammad. Matashi ne da ya san girman al'umma. Matashi ne da yake alfahari da dattawa. Tafiyar da ta hada da Honorable Ahmad Lala Lawai Gwanin Ado. Idan ba ka yi ka bani guri. Honorable Abu Salisu ma yana cikin tafiyar. Mutum ne mai dattaku da fatan alkhairi. Sannan kowa ya san Honorable Abu Salisu mutum ne mai magana ɗaya da cikar dattaku. Kai ku bani guri in gaida Mansur Zubairu. Mansur Zubairu, wallahi kowa ya san kai ba yaro bane. Ko babu komai yan yankin kai suka zaɓe ka, na san ba za su yi da na sani ba. A gaida kai mai arewa anka. Sai da kai Honorable Ɗan Isan Ƙaura. Ina Honorable Dr. Mustapha Maru, ko babu komai muna alfahari da kai a garin Maru. Kowa ya san garin Maru kai ba ƙaramin yaro bane. Ashe Honorable Aminu ya Yana nan shi ma a kusa. 'Yan ƙaura da Birnin Magaji suka zaɓe ka ba za su yi kuka ba. 'Yan uwa, ku gode wa Allah da ya yi muku masoya da abokan arziki. Kuma kuna bin iyaye salon alin. Alhaji Shehu Isa Bardan Gusau shi ma mutum ne mai littafi da ya san darajar al'umma. Duk wanda ya yi iyaye, ya so al'umma, ya so Annabi Muhammad, ai ya kare magana. Sunana na Firdausu Sani Gusau, kuma ni 'yar asalin jihar Zamfara ce. Garin Gusau garin addini, garin Gusau garin noma, garin Gusau garin al'ada.
Shugabanni da za su iya daban-daban a cikin wannan jam'iyya ta APC, musamman a faɗin jihar Zamfara. Zai yi tsokaci, zan ba da shawara, kuma zan yi addu'a. Lokaci ina so yi amfani da wannan dama musamman in ƙara kira ga matasa. Idan kun diba Najeriya, an daɗe ana neman matasa domin su shugabanci wannan ƙasa da kuma jihohi. To muna ganin in Allah ya so lokaci ya yi kuma a cikin wannan tafiya ta APC insha Allah. Don haka matasa, kada ku yi ƙasa a gwiwa, lokacin ku ne, kuma insha Allahu za ku gama tarihi a Najeriya a cikin wannan tafiya ta APC insha Allah. Don haka ina amfani da wannan dama, an san matashi bai da tsoro, domin lokacin ƙuruciya ba ka kallon mutuwa, ba ka kallon komi, domin ka san kana tare da Allah. Don haka kada wani tarin kuɗi ko tarin shekaru ko na abu ya ba ku tsoro, a'a, lokacin ku ne, kuma muna ba da tabbacin insha Allah matasa za su yi galaba a cikin wannan ƙarni insha Allah. Sai magana ta gaba, musamman a nan Zamfara, ina so yin da wannan dama, duk wanda Allah ya sa ya samu shugabanci ko a matakin jiha ko a matakin ƙaramar hukuma ko a matakin mazaɓu ko a rumuna ko a ina, to ku sani zama bai gane ku ba. Maganar zama gare ku bai ba ku gani bai gan ku ba, ku gane ba. Don haka ku kalli yadda shugabanni na wannan jam'iyya suka shigo domin haɗaka, yadda suke yi babu dare babu rana, ba su zauna ba, ba su kwanta ba, ba su yi bacci ba. Don haka kuma ya kamata ku miƙe tsaye domin ganin cewa wannan jam'iyya ta APC ta samu gindin zama musamman a nan jihar Zamfara, faɗin jiha, tun daga matakin jiha, ƙananan hukumomi, zuwa ga mazaɓu har zuwa ga rumuna har cikin gidaje. Don haka wannan ba ƙaramin aiki ba ne, matasa ku yi tsaye ku ga cewa lalle kun yi abin da ya kamata ku yi domin kafa tarihi. Sannan daga ƙarshe zai amfani da wannan dama in yi addu'a wannan jam'iyya ta APC ta shigo domin haɗaka. Ubangiji Allah ya ɗora ku, ya ɗora mu bisa ga nasara. Ubangiji Allah ya ba APC riƙon wannan ƙasa da sauran jihohi domin ceto ƙasarmu, jihohinmu a cikin yanayi da kuma halin da da wannan ina fata waɗanda suka halarci wannan taro na kusa da na nesa, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidan lafiya. Manufofi na wannan jam'iyya Allah ya cika mana su, kuma Allah ya ɗora su ga nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a kira a yi gayyata ba gaba ba, ba wai gaba ba. Duk wani da ke tunani a nan Gusau to zai yi. Don haka wannan tafiya muke gani wallahi mun tafi. Kuma insha Allah, in Allah ya yarda, wannan taro an yi shi ne don haɗin kanmu, haɗin kan 'yan takarkarin. To, in ka duba nan, 'yan takarkari akwai ɗan takara ne tarayya da zo da Najeriya, ɗan takara ba ma guda. Amma ne kan mu kira junanmu, mu zo mu zauna tare, mu haɗa kanmu, mu san me ya kamata. Da akwai ɗan takara ɗaya, biyu har zuwa uku. Kuma har kaga sun zauna, sun je sun zauna, to tabbata cewa akwai haɗin kai. Duk tafiyar da babu haɗin kai,
Ya ce maka ADC tana da commission, wanda magana banza. ADC guda ce. Sai a guda muke. Sai a guda muke. Duk wanda aka ya zo da wata sifa ta AA kuma mu da maki da masoyi kowa musu. Wanda ba ke ƙiyayyar mu ta jawo a duk shi ne siyasa. Ko ba gaskiya ba. Wanda ma an maƙiyin mu, mu shi muke jawo a duk shi ne siyasa. Kuma ADC tsohuwa da sabuwa da ADC tafiyar mu guda, ba wani bambanci. Fatan Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, Allah ya mana jagora. Insha Allah, insha Allah, muna muku albishir. Akwai abubuwa da alkhairi waɗanda ke zuwa. A jira lokaci. Amma insha Allah, akwai abubuwa na alkhairi wanda ba sai mun bayyana ba. Ba sai mun bayyana. Amma a jira lokaci. Kuma wannan foundation ƙara haɗa kawunan lokaci yana zuwa insha Allah. Da an busa whistle ɗin campaign za su sha mamaki. Zan ƙara faɗa wannan kowa ya jiya. Wannan tafiya ta samari ta matasa da kuma mata. Kuma duk wani matashi wanda yake cewa yana son ya fito takara, kar ya ja a baya Allah zai taimake shi kuma zai iya. Bayan haka ina ma kowa fatan alheri. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya ya jagora. Kuma Allah ya ƙara haɗa kawunan mu cikin wannan tafiya da muke. Allah ya riƙo da hannayen. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Umarce ni da in yi wa al'umma godiya na samun dama halartar wannan gagarumin taro mai albarka da 'yan takarkarinmu suka yi. To, alhamdulillah, ina ma kowa fatan alkhairi. Idan na kalli mutane, sai in ga cewa mun ɗabbaka wata ayar Alƙur'ani mai girma wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa atasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. To, alhamdulillah, matasanmu mun karɓa kira kuma kanmu a haɗe yake, bi iznillahi ba za ya rarraba ba. Kuma wannan ba komai ba ne, ƙuduri ne na ita kanta jam'iyyar ta APC. Muna buƙatar jam'iyyar ta ADC, muna buƙatar haɗin kanta, muna buƙatar ɗinke duk wata matsala da take tattare da ita a matakin wannan ƙungiya. Wannan shi ne. Daga ƙarshe ina ma kowa fatan Allah ya mai da shi gida lafiya.
Wannan jam'iyya forward. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A sunana Shamsu Abdullahi Jekada daga Tsafe, coordinator na Honorable Ahmad Lala Foundation Tsafe Local Government, waɗanda muka fara gwagwarmaya domin wayar da kan al'umma akan wane ne Honorable Ahmad Lala a Tsafe tun daga shekarar 2023. Kwana ɗai bayan an rantsar da Mai Palace, muka gano cewa Mai Palace ya kasa. Don haka za mu wayar da kan al'umma akan ya za a yi mutum kuɗa Mai Palace, domin ba wace ce ƙwace goro ba duru ba wuya ba ne a wajen mata. Domin tabbatar da Honorable Ahmad Mai Palace ya kasa bisa kudurorin da muka tura shi Abuja saboda su. Wannan dalili ya sa muka jawo Honorable Ahmad Lala domin ya wakilce mu a matakin majalisar tarayya ta Abuja. Kaɗan daga cikin dalilan da ya sa na ce Honorable Ahmad Mai Palace, Kabiru Ahmad Mai Palace ya kasa, mun ga abin da ya mai da hankali kan shi shine welfare, motoci, mashina da sauransu, wanda ba shi ne matsalar 'yan Zamfara ba, ba shi ne matsalar 'yan Tsafe local government ba. Ya kamata mu sani muna zaɓen mutum ne domin ya zo ya ba mu gudunmawa, samar da aiki, capital project da dai sauran abubuwan ci gaba, amma shi ya mai da hankalin shi wajen welfare, a tara ko a baku Indomie. Kuma ku sani duka wannan Indomie da ake badawa ana ba waɗanda suke da direct access da Honorable Kabiru Ahmad Mai Palace. Duk wanda yake nesa da shi bai ma san ana yi ba. Yanzu ka ɗauka misali, ni daga Tsafe nike, wanda ya taho daga buke-buke, yan kusa A, yan kusa B, ni zai yi da Indomie?
Indomie ce matsalar shi ba, ya za a yi ka tsare shi ya je ya yi noma, ya za a yi ka tsare shi ya yi kiwo, ya za a yi ka tsare shi ya samar da abincin da zai ci ya ciyar da iyalin shi? Amma ya mai da hankali kan rabon Indomie. To mu ba mu yin mai Indomie, ya kamata mu san wannan. Ba mu yin mai ba da shinkafa, mun yi son wanda zai ba mu dama mu noma shinkafa. Ba mu son wanda zai ba mu taliya, mun yi son ya ba mu dama mu noma alkama. Don haka muna tabbatar muku Honorable Ahmad Lala, idan Allah ya ba shi dama, yana da wani tsari da ke kira da suna Strategy Development Plan. Honorable Ahmad Lala bai zuwa ya ce ma zan ma kaza, a'a, sai dai ya ce mi kake so, rubuto. Idan ka rubuta, kwafi guda kotu, kwafi guda hannun shi, kwafi guda yana wurinka. Idan Allah ya ba shi dama, kawai cewa zai yi, ok, daga yanki kaza a yi muna kwamitin da zai yi kaza, mu ba mu plan, mu ba ku, in kun gama mu ba mu update. Wannan tsarin shi muke fata iya ADC tun daga ɗan takarar gwamna mu, gwamna mai jira zuwa ƙasa, su samar da tsari na ba mutane avenue na kowa ya kawo abun da yake so. In aka yi ma abun da kake so, babu ran da za ka koyi, amma in aka ce za a yi maka za, tabbas za a manta, kuma da an mance an samar da hanyar da za a yi faɗa da kai. Ba na so amma da yanayi da lokaci, al'umma karamar hukumar Tsafe, banda Honorable Ahmad Lala, ba su san sauran 'yan takara ba. Muna so ku kawo muna sauran 'yan takarkari daga gwamna zuwa ƙasa domin mu tallata su ƙarƙashin inuwar Honorable Ahmad Lala a garin Tsafe. Don haka muna duk wanda yake takara da ta shahe Gusau da shahe gwamna, sanata da sauransu, ku neme mu domin mu ba ku tsare-tsaren da ya kamata a ciyar da al'umma gaba. Honorable Ahmad Lala tun daga can baya ya ɗauki nauyin a yi katin zaɓe a Tsafe Local Government, wanda a zuwa yanzu mun yi sama da mutum 12,000 katin zaɓe, kuma mun kai su INEC sun dangwala hannu, kuma mun tabbatar da za a ba su katin su, kuma duka waɗannan mutane sun tabbatar da za su zaɓi Honorable Ahmad Lawan Lala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai sabuwa.